Akwai alƙawarurruka waɗanda aka zo aka waɗannan ƙungiyoyi waɗanda asalinsu ma ba 'yan jam'iyya ba ne, muka zo muka da su 'yan jam'iyyar APC, aka yi musu alƙawarurruka, kuma zuwa yanzu ƙorafi biyo ba kasancewar kashi 90 kusan da biyar a cikin abubuwan da aka yi na alƙawarurrukan ba abun da aka suka gani a ƙasa. Shi ainihin mai girma ministan tsaro ya zamanto a ɓangaren gwamnati ganinsa gaskiya ya wahala. Dukkanin wani saƙo waɗanda zai tafi daga waɗannan ƙungiyoyi, musamman ma na coalition wanda suke ƙarƙashin nan Northwest Zone ɗin, ganinsa ya musu wahala. Na je Abuja kai so uku, so huɗu akan yadda za a yi a zo a taimaki wa'annan ƙungiyoyin, sai siyasa ba a yin ta sai da jama'a. Abin da yake tafi da ni shine don maganganu da kiraye-kiraye sun yi yawa. Na ga daidai wannan lokacin ya kamata in zo na tofa albarkacin bakina, sannan kuma na haƙurtar da wayannan ƙungiyoyi gaba ɗaya na Northwest Zone wanda muka zo muka haɗu muka yi aiki tare da su a ƙarƙashin shi mai girma Dr. Bello Matawalle Maradun a lokacin da yake coordinator na Tinubu Shettima 2023. Na kasance mai bashi shawara akan wayannan ƙungiyoyi na Northwest Zone. Mun yi aiki tare kuma mun karɓi ƙungiyoyi masu tarin yawa waɗanda ba abin da yake cikin wannan ƙungiyoyi a halin yanzu face ƙorafi da rashin yadda.
Kamar menene ya ja hankalinku kuka fito domin ku haƙurƙurtar da su wayannan 'yan ƙungiyoyi?
To, dole ne a matsayinmu na shugabanni da muka jagoranci tafiyar har muka kasance muna da mukami a cikin jam'iyya da muka zo aka yi wannan tafiya tare, akwai alkawarurruka waɗanda aka zo aka waɗannan ƙungiyoyi waɗanda asalinsu ma ba 'yan jam'iyya ba ne, muka zo muka da su 'yan jam'iyyar APC, aka yi musu alkawarurruka, kuma zuwa yanzu ƙorafi biyo ba kasancewar kashi 90 kusan da biyar a cikin abubuwan da aka yi na alkawarurrukan ba abun da aka suka gani a ƙasa. Saboda aka kiraye-kiraye yawa akan cewar lallai wani hali ake ciki. To mu ko ba abin da ya dace mu yi face mu zo mu ba su haƙuri, a ainihin kuma mu haƙurantar da su akan wannan jinkiri na tafiyar siyasa wanda aka yi daga wancan lokacin zuwa yanzu da babu wani abu wanda ya je zo, su yi haƙuri. Ita dama siyasa abu ce wacce take yanzu za a iya yi da kai a yanzu, kuma za a iya yi da kai a ƙarshe, za a iya yi da kai kuma a farkon ainihin gaba. Kusan yanzu muna da tafiya ta shekara kusan 2.5 zuwa 3 a cikin tafiyar siyasa. Na ga ya dace a daidai wannan gaba na zo na haƙurtar da wa'annan ƙungiyoyi da irin maganganun da nake ji suna tattasowa kuma kai tsaye suke tunkara ta, tun da ni ne na kasance mai ruwa da tsaki a cikin wannan Northwest a lokacin da aka yi wannan tafiya ta
Misali, da jin wayannan korafe-korafe, akwai wani yunkuri da ku kuka yi wajen ganin an shigar da korafe-korafen al'umma, musamman ga wayanda su suka yi a wayannan alƙawarruka ko makamancin haka?
To, alhamdulillahi, a lokacin da aka zo aka yi wayannan abubuwa, an zo an kafa gwamnati, a shi ainihin mai girma ministan tsaro ya zamanto a ɓangaren gwamnati ganinsa gaskiya ya wahala. Dukkanin wani saƙo waɗanda zai tafi daga waɗannan ƙungiyoyi, musamman ma na coalition wanda suke ƙarƙashin nan Northwest Zone ɗin, ganinsa ya musu wahala. Sun tunkare mu, mu ma kuma ayyuka sun zo sun mana ainihin yawan yanda kowane yana ɓangaren sana'arsa da al'amuransa na yau da gobe da jibi, ba a iya samu an zauna da shi a mai girma minista ba. Wannan ya kawo ƙalubale mai tarin yawa da tsuguru tsoma haka da maganganu waɗanda suka ta zuwa suna dawa akan abin da ya shafi wa'annan ƙungiyoyi na Northwest Zone, wanda a ƙarshe kusan dukkanin wannan ƙungiyoyi na Northwest Zone shine ya ainihin ma kusan dawo da su cikin jam'iyyar APC.
Amma misali, da kuka nemi ko kuma kuka yi yunkurin ganin an gan shi, dole akwai mutane wayanda yake tare da su wayanda za ku iya maybe kun yi tafiya tare da su a wancan lokacin wanda za su iya miƙa saƙon ku gare shi. Kun yi wannan yunkurin ne?
Dukkanin wani yunkuri wanda za a yi na a miƙa saƙo ta ɓangaren sa, ta ɓangaren makusancansa da wani kusa, an yi hakan, hakan bai cimma ruwa ba. Lillahi wa rasulihi, an yi dan ni karan kaina na ji Abuja kai so uku, so huɗu akan yadda za a yi a zo a taimaki wa'annan ƙungiyoyin, sai siyasa ba a yin ta sai da jama'a. Ƙungiyoyi ne wanda akalla ba ƙasar sun kai ƙungiya 300 zuwa 400, kuma manya-manyan ƙungiyoyi masu rijista, masu jama'a.
Da 'yan kasuwa da sauransu wanda suka zo su aka zo aka alkawari da su da cewar idan Allah ya sa an kafa gwamnati kuma za a zo a taimake su, za a zo a tafiya siyasa da su, wanda yake kusan babu abin da ya faru har zuwa wannan lokaci.
Yanzu misali, me kuke buƙata ku a yi?
Abin da muke kira gare shi a taƙaice, ya sauko ƙasa, ya zo ya dubi wayannan ƙungiyoyi na North West Zone, ya taimake su, tunda Allah ya ba shi dama, dama kuma ta siyasa dama a duniya ake yin ta. Allah ya ba shi dama da zai zo taimake su, saboda akwai alƙawarurruka, saboda gobe muna son Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya sake zama shugaban ƙasa. Sake zaman sa, ƙungiyoyi suna da tasiri, musamman na North West ɗin nan. Kuma idan ka ɗauki Kano da wannan North West ɗin, ita ce cibiyar siyasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Don haka nace ya kamata in fito, su ƙungiyoyi ina haƙurtar da su, shi kuma ina kira gare shi ya duba alƙawarurrukan da yawa ƙungiyoyi waɗanda muka zo muka karɓe su da ni da shi a Kaduna, aka musu alƙawarurrukan da suka tafi gida suka kasa bacci, suna murna cewa lalle kan an samu babban rabo, an samu uba, an samu jigo. To ya fito ya cika musu alƙawarurrukan da yi akan ainihin abubuwan da aka alƙawari da su, wanda yake ya sani akwai waɗanda su aiki ma suke buƙata na abin da ya shafi ɓangaren soja daga cikin yaranmu na ƙungiyoyin da suka taso, wanda yake da Allah ya sa an gansu, su in aka ɗauke su aikin sojan ma to buƙatar su ta biya. Suna nan, fayil fayil ɗinsu yana nan. Akwai kuma abubuwa na buƙatu na yau da gobe wanda ba ma mu karan kanmu ba, a 'ya'yan ƙungiyoyin na North West ne za a zama coalition, dukkan ƙungiyoyin sun riga sun dunkule, shi aka sa a gaba, amma kuma ganin sa ya wahala.
Misali, idan ba a samu wannan dama ba, me kuke ganin zai faru?
To, duniya tana da faɗi, tunda siyasa ake yi. Kuma alhamdulillah, a wannan ƙungiyoyin North West Zone sun yi aikin da babu wani ɗan siyasa a yanzu wanda zai kalli ƙungiyoyin nan ya kawai da kai a gare su a halin da ake ciki na jama'a. Har gobe ne muna cikin jam'iyyar APC, kuma shi aka sa uba, shi aka sa uwa. Idan har misali kamar yadda ka faɗa ɗin ja da baya, to duniya tana da faɗi, amma dai shi alkawari abu ne wanda idan an ɗauke shi a cika shi. Wannan dai shi ne.
DW Hausa, Hausa, Hausa.